Mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, muna yi muku barka da yammaci. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirye-shiryenmu a gidan wannan talabijin mai albarka na Elshalami TV da ke watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na zamani, wato kama daga TikTok, Instagram da kuma Facebook da YouTube. A nan ake kallon mu. Wannan talabijin mai albarka na Elshalami TV, za mu gabatar muku da shiri na musamman wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi yajin aikin da ake cikinsa a daidai wani lokaci a jami'a mallakan jihar Gombe, wato Gombe State University. Za mu tattauna ne da manyan bakin namu. Za mu tattauna da Dr. Suleiman Salihu Jauro, wato chairman na ASUU na Gombe State University. Za mu tattauna da shi ne ta harkan ta kai tsaye ta kiran waya. Sannan kuma ina tare da manyan baƙi na, akwai Comrade Abdulmumini A. Yuguda, wato GOSA President na Gombe State University.
Su kallon mu, barka.
Sannan kuma muna tare da Muhammad Awal Matawalle, wato Secretary General na ƙungiyar ɗalibai na Gombe State University, wato Student Representing Council, da giwar matar Gwana, wato Ambassador Zainab Musa Ya'u, giwar matar Gwana. To masha Allah, masu mu da sauraron mu, za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. So za mu fara da kai, Comrade Abdulmumin A. Yuguda. An fara yajin aiki na wannan Gombe State University, a matsayinka na mai riƙe da wani matsayi, ɗalibi kuma mai riƙe da matsayi a cikin wannan jami'a. Shin yaya ka ji, ko kuma me za ka ce akan wannan yajin aikin da aka share akalla yanzu sama da wata guda ana yin sa, kama tun daga 5 ga watan 9 har zuwa yau, kuma babu wani labari da zan ce aka ji? To menene za ka ce akan wannan abu?
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana, a matsayina na ɗalibi kuma wanda yake jagorantar ɗalibai na wannan jami'a. A gaskiya, ran da muka tsinkayi wannan sanarwa ta shiga yajin aiki na su academic staff, wato malamai masu koyarwa, a karon farko, gaskiya abu ne wanda mu ya girgiza mu, musamman mu ɗalibai da muke aji huɗu, muke gaba na kammala karatunmu na BSc. Abun ya taɓa mu sosai, wanda muna sa ran za mu gama makaranta ne a Disamba na wannan shekarar, sai gashi an wayi gari an shiga yajin aiki ana tsaka da al'amuran karatu. Wannan ya kawo koma baya da kuma cikas na cikan burinmu na gama wannan makaranta, duba ga abubuwan da suka faru a baya na nationwide strike da aka samu da kuma a matsaloli na corona pandemic. Duka wannan sun shafi karatunmu kuma sun bamu matsaloli. To wannan yajin aiki da aka shiga shi ma wani matsala ce da muka ƙara samu wanda ya dakatar da karatu, kuma ba mu ji daɗinsa ba. Sai dai duba ga yanayin abubuwan da suke tafiya, ɗalibai sukan kira mu su ce me ke tafiya, me wani ci gaba da aka samu daga ɓangaren gwamnati ko kuma su malaman koyarwa na jami'a. Alhamdulillahi, mun yi yunƙuri da dama a matsayinmu na shugabannin ɗalibai, amma daga kan SRC president, ni kaina GOSA president, da sauran president president na faculties da department, wanda mun making abubuwa da yawa wanda suka kawo ɗan canje-canje na jin koke-koken ɗalibai da su kansu wayannan malamai masu koyarwa a jami'a. To alhamdulillahi, a wannan satin mun ga gwamna ya ƙaddamar da kwamiti wanda za su tattauna da ita ASUU ɗin da ma nasu gaba ɗaya, wanda muna gani suna ta tattaunawa, sun yi zama har guda biyu. To muna fatan wannan yajin aiki za a janye shi cikin gaggawa, mu samu mu ci gaba da karatunmu, da mu masu gamawa da kuma wanda suke ciki gaba ɗaya.
To, a matsayinka na shugaba, ko kuma in ce shugaba na GOSA na wannan jami'a, wani irin yunkuri kai ko kuma yaya ka ji a lokacin da aka ce maka ASUU na jami'a mallakar jihar Gombe sun tsunduma cikin yajin aiki?
Shin wani irin hoɓɓasa kai ko kuma wani irin ƙorafe-ƙorafe ka samu a wurin ɗalibai wanda har kai iya ƙoƙarinka ko kuma kuka tinkari gwamnati da wannan abun a matsayin ku na kuma kuna da haƙƙi da za ku iya tinkaran gwamnati ku ji ba'asin su? Shin menene yasa wannan malaman suka tafi wannan yajin aiki? Shin akwai wani ƙoƙarin da kai na wannan abun?
Na'am, kamar yadda na gaya maka a baya, akwai ƙoƙari da muka ɗan yi wanda mun ga amfanin wannan ƙoƙari da muka yi. Kafin su ASUU su shiga strike, ana gobe za su shiga, sun kira shugabannin ɗalibai na Gombe State University gaba ɗaya, sun sanar da su ga dalilan da ya sa za su shiga yajin aiki. Kasancewar kafin wannan lokacin, mu a matsayinmu na shugabannin ɗalibai mun samu su ASUU ɗin mun dai musu complain cewar muna jin ƙishin ƙishin ko kuma in
Kana nufin cewa kenan kafin ma ASUU ta shiga yajin aiki, ku kun riga da kun san za su tafi yajin aiki?
Ƙwarai kuwa, sun sanar da mu a day to za su shiga yajin aiki. Saboda mun kai musu ƙorafi a matsayinmu na shugabannin ɗalibai, ba ma so a ce wani abu zai faru ko tsakaninsu da gwamnati ko da management na makaranta ko da mu ɗalibai, mu ji kawai sun shiga yajin aiki ba tare da sanin cewar mu mun san me dalilin su na shiga yajin aiki ɗin ba. Wanda in suka shiga yajin aiki ba tare da sun sanar da mu dalili ba, mukan samu pressure daga ɗalibai 'yan uwanmu wanda muke wakilta kan cewar me yake faruwa. Sannan mu kanmu ɗalibai da malaman akan samu matsala na mu ɗalibai za mu dinga ganin laifin su ASUU, su kuma ASUU ba mu san akan me suka shiga yajin aiki ba, za su dinga ganin wa'innan yaran ko sun rena mu ne, muna koyar da su, muna kaza, hakkin mu muke nema ko wani abu makamancin wannan. Daga ƙarshe sai kaga an dawo karatu sai a dinga samun matsala, su malaman su muzanta wa ɗaliban ko kuma su ɗaliban suna yi wa mutane malaman kallon banza kasancewar wannan yajin aiki.
To shin ban tari numfashinka ba, shiga yajin aikin nan kamar yadda ka ce a day to shiga yajin aikin kun ji labari. Shin su suka neme ku a matsayin ku na shugabannin ɗalibai suka sanar muku, ko kuma kishin kishin kuka fara ji a gefe wanda har kuka je kuka tinkare su?
To alhamdulillah, a matsayin mu na shugabannin ɗalibai, kasancewar ƙorafin da muka musu a baya, wannan ƙorafin da ya sa da suka shirya cewar za su shiga yajin aiki a wannan karon.
Ma'ana sun taɓa yunƙurin shiga hakan suka sanar muku sai kuka ɗan roƙe su kenan ko kuma wani abu makamancin haka?
Ƙwarai, sun taɓa yunƙurin shiga yajin aiki ɗin, wanda da gwamnati da ɗalibai da su management na makaranta suka lallashe su, aka samu aka resolve wannan issue ɗin. Wannan ne ya sa su kuma wannan karon da suka shirya ɗin tabbas za su shiga yajin aiki, suka mutunta mu a matsayinmu na shugabannin ɗalibai, wanda mu ne ɗalibai suke zuwa gare mu kai tsaye, suka kira mu suka sanar da mu ga dalilansu, ga grievances ɗinsu da gwamnati, wannan ya sa za su shiga yajin aiki gobe, wanda kuma haka aka yi. Washe gari suka sake sanarwa na cewa duka malamai masu koyaswa sun shiga yajin aiki a matakin ita wannan jami'a mallakar jiha.
To masha Allah, muna godiya. Kamar masu kallon mu da sauraron mu, yadda kuka ji takaitaccen bayani daga bakin shi Comrade Abdulmumini A. Yuguda, wato GOSA President na Gombe State University. So kun ji bayani a taƙaice a bakinsa, sannan kuma za mu je ga Muhammad Awal Matawalle, wato sakatare na ita wannan Student Representing Council, wato SRC. Za mu ɗan ji ƙarin bayani daga bakinsa, mai watakila shi ma akwai wani abin da ya sani a cikin wannan yajin aikin, kama ko tun kafin a tafi ko kuma daga lokacin da aka shiga. Comrade, bismillah, gare ka.
Ko gwamnati na ɗalibai a wannan jami'a ta jihar Gombe, wato Student Representative Council, ƙarƙashin jagorancin shi Malam Ibrahim Ibrahim, mun samu kanmu cikin hali na kunci, tashin hankali da kuma damuwa a lokacin da aka sanar da shiga yajin aiki. Saboda me? Saboda ɗalibai ne da categories, matakai da dama a wannan jami'a ta jihar Gombe. A halin da kamar da ɗan uwa shugaban ɗalibai na jihar Gombe maka bayani na reshen jihar Gombe, a cikin rukuni na ɗalibai akwai ɗalibai da dama wanda suke ba 'yan jihar Gombe ba ne, suna daga jihohi masu nisa. Kowa ya sani a wannan ƙasa ana cikin hali na matsin tattalin arziki. Akwai ɗalibai da dama suna nan, wasu ba su da abin da za su ci a makaranta, ba su da kuɗin mota da za su amfani da shi na komawa garuruwan da iyayensu suke, kuma akwai fargaban cewan su neme da su koma gida bayan kwana 2 kuma a ce an janye yajin aiki, ya kuma za su sake dawowa. So akwai kuma tsoron cewan duk lokacin da mutum ya zauna bayi da abin da zai ci, Bayi da kuɗin mota da zai koma garin iyayensa, sannan kuma karatun da ya zo yi a garin ba a yin sa. Akwai yiwuwan fa ɓata gari za su yi amfani da tunaninsa da iliminsa da lokacinsa wajen ganin an aikata wani abu da yake na ɓarna, wanda kuma zai shafi zaman lafiya na jihar, wataƙila da ma ƙasa baki ɗaya.
To shin a matsayin ku na shugabanni da kuka kula da wannan abu, akwai wani yunkurin da kuka yi domin isar ma manajin wannan makaranta, domin lura da yadda wannan abun zai iya kawo wani problem ga ɗaliban da suke zaune wanda ba su samu komawa gidajensu ba? Shin akwai wani hoɓɓasa da kuka yi don ganin cewa an kawo musu wani ɗauki ta wannan ɓangaren?
Lallai, kamar yadda aka yi bayani a tun farko, lokacin da aka sanar da mu yunkuri ko kuma niyya na cewa za a shiga yajin aiki washe gari, abu da farko da muka fara ya gamayyar shugabannin ɗalibai gaba ɗaya na jami'ar, mun tinkari ofis ɗin shugaban makaranta, wato vice chancellor. Muka ce masa ga fa abun da muka ji labarin yana shirin faruwa gobe, yaya, shin yana da masaniya akan ko bai da shi? In yana da masaniya, wani mataki suka ɗauka don magance faruwar haka? Sai ya gaya mana lallai cewa shi ma ya fi samu labari, to amma a matakin jami'a management sun yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin an daƙile wannan matsala ɗin, wajen ganin ba a tafi ba. To amma sai dai matsalar ba matsala ce da shi zai iya magance da matsayinsa na vice chancellor ba, matsala ce da dole ana buƙatar gwamnatin jiha sai ta shigo ciki. Kuma ya kai takardu na ƙorafi da buƙatu da badama wa gwamnatin jiha ta hannun kwamishinan Ministry of Higher Education da kuma ma gidan gwamnati kai tsaye, wanda duka dai yana tsammanin response mai ma'ana. So a cikin haka sai muka ce, to ranka ya daɗe, akwai fa yiwuwar fa ɗalibai ga irin halin da za su shiga. Sai ce tabbaci da su ba mu shine dukkan wani abu da ya shafi walwala na ɗalibai a cikin makaranta, abin da ya shafi kama daga ruwa da suke amfani da shi, kama abin da ya shafi wuta da sauransu duka, babu wani abu da za a rage daga kamar yadda aka saba musu, ko kuma babu batu na rufe makaranta, saboda an samu incidences a baya da za ka ga an rufe makaranta, ɗalibai ba su da su kuma sai ga wasu sun tagayyara a cikin gari. To amma ya ba mu tabbaci na cewa a yanzu haka ana yajin aiki, amma dukkan hostel a buɗe yake, ɗalibai suna nan wanda suke zama, sannan kuma dukkan matakai da za a ɗauka wajen ganin ba a rayuwa ba shiga rayuwa su bai shiga cikin halin kunci ba, an ɗauka wannan matakan. Kuma mu a matakin ƙungiyoyi mukan duba lokaci zuwa lokaci mu ga ya shin wani hali wannan ɗaliban suke ciki, waɗanda muka samu ƙorafin suna buƙatar taimako, gwargwadon hali a matakinmu na ƙungiya muka yi abin da za mu iya yi wajen ganin mun taimaka musu.
To a matsayin ku na shugabanni kuma masu wakiltar ɗalibai na jami'a mallakan jihar Gombe, so an shiga wannan yajin aiki, akalla yanzu an shafe wata guda ana wannan yajin aiki. To a tsakanin wannan lokaci, shin wani hoɓɓasa kuka yi a matsayin ku na shugabanni wanda za ku ganin cewa kun jawo hankalin gwamnati domin ta yi ƙoƙari ta saurari malaman nan ko kuma ta biya musu kokensu akan shiga wannan yajin aiki? Shin wani ƙoƙari kuka yi akan haka?
Lallai an yi ƙoƙari ta hanyar ɗaukan matakai mabambanta daban-daban. A matsayinmu na ɗalibai wanda muke ɗalibai masu tarbiyya, muna ƙoƙarin duk abin da za a yi ta hanyar lalama da kuma bin abin da dokan ƙasa ya ba da dama. A matakin farko da muka samu wani labari, abin da muka yi shine na farko mu rubuta takarda na buƙatar courtesy call wa gidan gwamnati, saboda mu ji bahasi daga gare su, shin menene ɓangare da suke da shi da za su faɗa mana game da wannan yajin aiki da aka shiga. To ganin cewa ba mu samu dama ba na ganawa da wakilan gwamnati a wannan mataki, a matakin ƙungiyar SRC da kuma sauran ƙungiyoyi na jami'a, particularly GOSA, mun yi shirya peaceful march, ko za mu ce zanga-zanga na lumana.
Zanga-zanga na lumana kenan.
Domin mu je daga jami'an jihar Gombe mu je zuwa ga gidan gwamnatin jihar Gombe, domin me? Mu isar da ƙorafinmu, kuma ƙorafi in the sense that mu yi kira ga gwamnati cewa ta yi dukkan mai yiwuwa ta duba cewa ɗaliban nan da suke jami'a 'ya'yan jihar Gombe ne, kuma wannan jami'a ta jihar Gombe ne. Ba mu da abun da inda muke alfahari da wuce jihar Gombe, ba mu da kuma inda za mu je mu karɓi wuce jihar Gombe. To gwamnati ta duba ta gani ta dukkan mai yiwuwa wajen ganin an magance matsala. Mun faɗa har kullum, ba ma goyon bayan ASUU, haka kuma ba ma goyon bayan gwamnati ma matsayin mana ɗalibai. Abin da kawai muke kira shine a duba a ga me ya dace a yi wajen ganin an magance matsalar. Wannan shine abin da muka yi a matakin farko. Wannan an samu intervention daga security personnel, security masana tsaro, an samu kuma intervention daga manyan gari wanda sun ba da shawarwari na ganin cewa wai har kullum zanga-zanga, mai shirya zanga-zanga kan shirya zanga-zanga ne da kyakkyawan manufa na isar da kokensa ga gwamnati domin a magance masa wata matsala da yake gani ta dame shi ko ta damu su baki ɗaya a matsayin al'umma. To amma akan samu wani lokaci ɓata gari Su yi amfani da wannan dama su shiga cikin rigar shi mai zanga-zanga lumana, su kuma su aikata wani abu da yake saɓanin shi abun da ya fito aikatawa, yake fito da niyyar isar da koke. Hakan yakan samar da haifar da aikata barna, ta aikata sace-sace da sama da
Ka san shi idan za a shirya irin wannan zanga-zanga ta lumana, dole akwai sanarwa wa jami'an tsaro, abin da ya shafi police da kuma DSS da dai civil defense da dai sauransu. So shin kun bi wannan matakin don ganin kun gabatar da wannan zanga-zangar naku cikin lumana?
Lallai, a matsayin mu na ɗalibai kuma ɗalibai na jami'a, abu na farko da muka fara yi shine, kafin mu fidda sanarwar cewa za mu yi wannan zanga-zanga na lumana, shine mun rubuta takardar sanarwa, wato notification letter, wa dukkan hukumomin tsaro da suke a faɗin jihar Gombe, kama da kan police, kama da kan DSS, civil defense da ma sauran concerned authorities, hatta gidan gwamnati. Mun tura musu notification cewa fa ranan kaza ga watan kaza muna zuwa, za mu zo peaceful march domin mu isar da kokenmu ga gwamnati kan matsala na yajin aiki da ake fama da shi a jami'ar jihar.
Shin a taƙaice kun gabatar da wannan abu, kuma akwai wani abun da kuka cimmawa a wannan zuwa naku na gidan gwamnatin?
A daga ƙarshe dai, biyo bayan rubuta waɗannan sanarwa, wato notification wa securities, abun da muka samu shine mun samu kiraye-kiraye daga manyan gari da kuma dattawa da kuma su security agencies. Sun ja hankalinmu, sun ci ba mu shawarwari na cewa saboda zaman lafiyan jihar Gombe, wanda da shi ne za mu samu damar ma da za mu iya karatu a jami'ar, sun ba mu shawarar na cewa mu janye wannan yaji yunkuri na fita zanga-zangar lumana, mu duba wasu hanyoyi da za mu gana da gwamnati, wanda a ƙarƙashin wannan za mu appreciating din su kansu security personnel, kama da kan DSS da kuma su police, wanda sun yi ƙoƙari wajen ganin gwamnati ta ba mu audience ta hanyar samar na wakilci na shugaban ɗalibai daga jami'a, wanda yana ga an samu delegation na kusan mutane takwas zuwa tara da ciki, wanda akwai ɓangaren SRC din, akwai ɓangaren GOSA, wanda mun je mun yi zama da wakilan gwamnati a lokacin da yake shi mai girma gwamna baya gari. A cikin zama kuma da aka mun zauna da shi girma SSG, akwai Commissioner of Finance, Commissioner Ministry of Higher Education da kuma wasu permanent secretaries, wanda mun gaya musu matsalolinmu da kuma bukatunmu na su kira ASUU su zauna da su. Wannan shine babban bukatan, saboda in ba a zauna aka ji menene matsalolin ba, to baka tsammanin za a samu mafita ko kuma za a samu ƙarshe ma wannan yajin aiki. Alhamdulillahi, sun amince. A take SSG ya tabbatar da cewa a ranar za su rubuta takardar gayyata wa ASUU su zauna da su washe gari. Kuma washe gari ba tare da ɓata lokaci ba muka samu labarin cewa an kira ASUU, an zauna da su, an tattauna da su, an ji matsalolinsu, kuma an fara dai tattauna. Kaga buƙatar mu ta biya na isar da kuka.
To, masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, idan kuna biye da mu, wanda yake kallon mu a daidai wannan lokacin, kuna tare ne da gidan TV na Elshalami Television, wato wanda take gabatar da shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na intanet. So za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin zai ci gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma yanzu shirin zai ɗaura. Ambassador Zainab Musa Ya'u, wato giwar matan ƙasar Gwana. So me za ki ce game da wannan turka-turka na yajin aikin da ake fama da shi? Kuma masu kallon mu, sauraron mu, ita ce mai jin daɗi, ko in ce maji daɗin ɗalibai ba, yawa welfare director ba na Student Representative Council, wato SRC. So me zaki, wani ɗan takaitaccen bayani zaki mana akan wannan yajin aikin da aka shiga, kuma ya kika ji a matsayin ki na ɗaliba kuma mai wakiltar ɗalibai ita ma a cikin wannan jami'a mallakar jihar Gombe? Sai ki ɗan bamu ɗan ba'asin ki kaɗan kafin mu samu shugaban ASUU na jami'a mallakar jihar Gombe ta hanyar kira ta waya. Me za ki ce?
To, assalamu alaikum masu kallo da saurare. A lokacin da ASUU suka kira mu akan za su shiga yajin aiki, na samu faɗin gaba sosai, saboda mun experiencing ɗin shi a baya, abu ne wanda ba shi da daɗi. Lokacin da kake saka ran za ka gama makaranta, ba za ka gama shi a lokacin ba. Za a samu na zama da ɓata lokaci da sauransu. Sannan kuma yakan yi affecting mind ɗin yaran da suke tasowa, irin me zan ce,
Kaman irin wa'inda suke ƙoƙarin tasowa, kan wanda suke ƙasa da ku.
Yes.
Yawwa.
Like graduates Na secondary school.
wanda suke aji ƙasa kuma, yawwa. Masu ƙoƙarin shigowa jami'a.
Thank you very much. Sukan zama affected saboda wannan strike ɗin. Wani sai ya ce, to ma in ka zo jami'a ma ba yajin aiki ake yi ba, mu mata gara mu yi aure, gara mu yi kaza, gara mu yi kaza, abinda in ka zo ma ɓata lokaci ake yi, wane ma har yanzu bai gama ba saboda yajin aiki da sauransu. Sannan kuma yakan yi affecting lives na students da kuma society gaba ɗaya, community gaba ɗaya, in the sense by zaka ga students ɗin da ya kamata a ce yanzu is a graduate ya zama irin yana yawo kawai a gari, wanda har ya zo ya haɗu da corrupted minds na wasu, sai ka ga sun influencing ɗinsa, shi ma ya zo ya shiga cikinsu. Maimakon shi da ya kamata a ce at that juncture of life yana makaranta, yana karatu, ya koma zaman banza, zaman bakin kwalta, waye, ya haɗu da corrupted individuals sun influencing ɗin, sai ka ga yaron kirki ya dawo wani abu daban as a result of yajin
So yanzu, ambassador, wani kira zaki yi ma gwamnati a game da wannan yajin aikin da aka shiga?
Okay. Abin da zan yi kira ga gwamnati shine ya kamata ta dubi 'ya'yanta ne, ta dubi students in Gombe State University. As my brother said it, we are not backing ASUU, we are not backing the government. Mu, we are fighting for ourselves ne. Do abu ne wanda ita gwamnati tana da hujjanta maybe da yasa bata calling off na strike ba.
Amma ba kwa tunanin cewa kamar yadda ASUU take cewa akwai wani haƙoƙinta da gwamnati ta gaza biya mata, shi yasa kuma ba tun yanzu ba, shi yasa suka ga abun kamar ba ƙarau ba suka tafi wannan yajin aiki?
Sosai ma kuwa, sun zayyana mana haka a yayin da suka kira mu suka zauna da mu kafin su shiga yajin aikin, saboda gudun zargi daga ɗalibai. In yara suka taso da magana, mu da muke wakiltar su sai mu musu bayanin ga dalilin da yasa suka shiga. Sun yi koke ne akan suna cikin matsi na rayuwa da kuma yadda in general ma kowa ya san akwai crisis na kuɗi da wahalar rayuwa da sauransu. Whereby za ka ga lecturer zai zo, wani ma is solely dependent on salary shi ne. Ya zo ya yi lecturing, maybe allowances da sauransu, zai biya kuɗin makarantar yara, zai siya abinci, health issues, ga dai rayuwa, abubuwa da yawa. Wani ba ma iya shi da family shi ba, hatta ƴan uwansa shi ne ya zama musu bango, wai majinginar bayi.
Kamar shi ne wanda yake tare musu komai a
Yawwa, thank you. Irin haka za ka ga to sai ya zamana in shi yana samun wannan financial crisis ɗin, to yaya zai iya catering for himself, his students and the entire family? Wani kuma in terms of sponsorship da komai shi yake ma 'yan uwansa. Kuma an ce ba a so a dinga samun ɓata gari. To ta yaya ba za a samu ɓata gari ba, tunda masu taimakon waɗanda za su taso ɗin ba su da halin taimaka musu? Wa zai taimake su? Yaya rayuwar yaran gobe zai zama? Waɗanda suke system ɗin, yaya rayuwarsu zai zama? Wani depression, damuwa da sauransu za ka ga ya fara affecting life ɗin shi.
The person you are calling is on another call at the moment.
Su ASUU suna da dalilin su da yasa suka shiga. Wani lecturer zai zo shi ga yana tunanin ga pressure na rayuwa na gida, wala Allah ma wani a gidan shi ma ranar babu kuɗin cefane, bai bar abin da za a ci ba. Ta ya kake tunanin zai zo ya ba wa ɗalibai ilimi? Kuma a ce ilimi ingantaccen da ya dace ɗalibai su samu su yi amfani da shi, a fito da ƙwararrun likitoci da ba za su dinga kashe patient a asibiti ba, a samu lecturers ɗin da za su ba da ingantaccen ilimi gobe, a samu engineers, a samu waye da za su kawo wa ƙasan ci gaba gaba ɗaya.
To amma ba kya tunani kamar cewa gwamnati ita ma tana iya nata ƙoƙarin ganin cewa ta gyara makarantu da kuma shi kansu malaman da suke koyarwa?
Ƙwarai kuwa, ba a raina ƙoƙarin gwamnati ba. Ai aka ce wai idan dambu ya yi mene?
Yayi yawa baya ji.
Baya jin mai. Amma akwai abin da considering ɗin shi ya kamata ana yi. Ban ce gwamnati ba ta ƙoƙari ba, tana yi. Musamman kowa ya san gwamnatin Gombe ta yi ƙoƙari, musamman wajen rashin ƙara wa ɗalibanta ma kuɗin makaranta. Ai ba zai yiwu a criticizing ɗin government ba.
To amma dai duk da dai ba maganan abin da ya shafi wasu abubuwa ba, da na ɗago wata magana kamar yadda kike cewa gwamnati ba shigo ko akan ƙarin kuɗin.
Makaranta na ɗalibai ba, duba da koke-koken da wasu ɗalibai suka yi ta yi na ganin cewa an ƙara musu kuɗin makaranta. Kuma na ji kamar kina cewa kamar ba a ƙara kuɗin makaranta ba, amma kuma na tattauna da wasu ɗalibai suna koke-koke, suna cewa ai an samu ƙarin kuɗin makaranta, sannan kuma da wasu abin da suke biya ma na departmental abin ya zo ya to me za ki ce a irin wannan kuma?
Kwarai, an samu irin wa'annan ƙare-ƙare, amma compared to other states, kusan GSU bata ƙara ba.
Ok, a yanda aka ƙara yanzu, in aka comparing, aka hada da wani gari, ya zama kamar ma babu wani abun da aka samu ƙari.
Thank you very much. Kai, compared to Kaduna State, a hostel suna biyan 100 plus, amma GSU nawa take biya? 22, 20. To kaga duk increments ɗin da za a samu ba zai zamana ya yi collapsing in education na GSU due to wannan increment na kuɗin makarantar ba. Is something that student has to be grateful for it. Kai, compared to Kashere, kuɗin makarantarsu it double, triple na abin da suke biya a baya. So kaga at least government na Gombe State na da ya considering GSU, it has to be appreciated saboda wannan. But as well, tunda tana son ɗaliban su yi karatu ne ai ya saka ta yi duba da yanayin da ake ciki, ya sa bata takura wa ɗaliban inda wani zai ga ya gagara ya haƙura ya ajiye makarantar ba, wani zai zama da ya shiga kunci da matsi na rayuwa compared to other gurare. To ya kamata ta sake yin dubi, ta ƙara dubi, ta ƙara lura akan malaman da suke kula da wa'annan ɗaliban, suke ba su ilimin nan. Su ma fa they need to be considered. In har tana, ai duk wanda yake so ya haifi 'ya'ya na gari sai ya samu uwa ta gari. To sai ya zama na ce da malaman suna da issues, suna da problems da sauransu. To ta yada a yi su ba da ilimi? Sai a ce maybe ba a san akwai corruption ko wani problems ya dinga shigowa a cikin system na karatu, saboda ba a so ya collapsing. For instance, I'm not encouraging and I'm not saying it should happen, but it might happen in haka ya ci gaba. An ce kan lecturer ya karɓa bribe a wajen student ya sa student ya yi passing. Lecturer ya zo shi ba yi da abin da zai ci, ɗan shi yana kwance ba shi da lafiya. Definitely ko kana da carry over, you can bribe him with the same amount of maybe 20, 50, 100, 200 ya passing ɗinka, and at the end of the day za a samu quack graduates, which abin da gwamnatin ne kuma ba ta so. At least tunda tana son, tana kishin ɗaliban jiha su yi karatu, a samu productive students inda za su taso su kai ƙasan. Dan in ka fitar da yaro mai kyau ɗaya a Gombe, to ka fitar da Nigeria da Africa ne gaba ɗaya, saboda that individual can change the narrative of the country and the continent. So waɗanda za su building wa'annan yaran, they need to be considered. In aka making din su happy, they can give abin da ma ba a zato na ilimin.
To ambassador, ba mu tare numfashin ki ba, za mu nemi wato shi ciyaman na ASUU kai tsaye domin jin ƙarin bayani daga gare shi. Ku kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna tare da wato ciyaman na ASUU na jami'a mallakar jihar Gombe, wato Dr. Suleiman Salihu Jauro. Dokta, barka da warhaka.
Barka mu da warhaka.
Yawwa.
Da wannan gayyata.
Yawwa, to dokta. A dokta, muna so mu ji ƙarin bayani a game da yadda ake ciki na wannan yajin aiki da take tsakaninku da kuma gwamnatin jihar Gombe. Shin ina aka kwan?
To, kasan mu muna tattaunawa da gwamnati. Akwai kwamiti wanda gwamnati ta kafa a ƙarƙashin jagorancin His Excellency Deputy Governor. To mun fara tattaunawa, mun zauna, mun yi magana, sun ba da sako. Akwai sako da ta bada, kuma ka san tsarinmu, yadda tsarinmu yake. Ni wakili ne. Ina ɗaukan ina wakili ne ni. Wayanda nake jagoranci, duk sako daga wurin su suka bani, in na kai sama abin da muka samu a can. To mun fara tattaunawa kuma sun bani sako zan kai wa mutane na. Mun kuma sa taro, za mu yi congress meeting na ASUU ran Litinin a cikin
To masha Allah. Dokta, kamar yadda aka shafe tsawon wata guda ana wannan yajin aiki, shin menene makasudin tafiyar ku wannan yajin aiki?
Ban ji ba?
Menene makasudin tafiyar ku wannan yajin aiki?
To akwai Alkawura ne, akwai memorandum of action da muka yi reaching tsakaninmu da gwamnati a 2021. To, akwai ɗan wasu abubuwa ne da gwamnati bata ci, abu da ya shafi magana na ƙarin kuɗi, wato subvention kenan. Akwai kuma matsala na abin da yake kira earned academic allowances, wato malami ya yi aikin da ya wuce nashi, ka koyar da ɗaliban da ya wuce abin da ya kamata ka koyar, to ba a ɗan biya ka wani abu a ciki. To akwai ɗan alƙawari da muka yi da gwamnati yadda za su rage wannan abu. To nan ma dai shi ba sun ɗan ba da wani abu, amma akwai abubuwan da ba a samu aka cika a ciki ba.
To amma kamar an ce, Dokta, ai kamar an ce wai kun yi riga malam masallaci ne tafiya wannan yajin aiki da kuka yi. An ce kun riga da kun tura wa gwamnati kudurorinku, kuma kafin a ce gwamnati ta yi duba da wasu abubuwan, don tun da har ta fara approving muku ma na wasu kuɗaɗe daga ciki, sai kawai kwatsam aka ji kun tsunduma wannan yajin aiki. Me za ka ce akan wannan abu?
To, ka san mu na farko abin da nake so ka gane, kafin ka ga cewa mun shiga yajin aiki, to fa sai abu ta sarƙaƙe ne gaba ɗaya. A lokacin da damuwoyi suka fara yawa, ba inda ba mu je ba. Mun je University Council namu, Governing Council da management duka, da abun ya gagara ya gagara, sai muka je wurin dattawa masu faɗa a na Gombe wanda za su ma gwamnati magana saboda a samu a cimma wani matsaya. To haka muka je har ba abun da ya faru, sai a cikin March, 28 of March, muka ba council da hukumar makaranta inda ya kamata notice. Wata 6 kenan kafin a shiga yajin aiki.
Wata 6.
Ga damuwoyi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Mun ba da sati 2 a magance wa'annan matsalolin da yake tsakani. Kaga magana da na gaya maka a March, bayan wannan abu da ta zo ta wuce, ba wai mun shiga ba ne. A dalilin duk dai muna duba yadda za a yi kar a shiga, ita ƙungiyar mu national da zone sai ta turo delegation wanda za a zo tattauna da gwamnati da kuma inda ya kamata domin a ga an tare kar a shiga wannan yajin aiki. Suka zo, abu dai ba a samu matsaya a kai ba. Sa'annan kuma ya sake cikin watan August kafin mu shiga wannan yajin aiki, national namu NEC ta sake ganin cewa a'a, ba shiga yajin aiki ba, mu sake turo wasu su zo ne su yi magana su ga dai yadda ba sai an yi abun nan ba tare da yajin aiki ba. Suka zo, muka zauna gwamnati a lokacin muka rubuta takarda wa gwamnati. To a bisa a dalilin a wannan akwai wakilin gwamnati sai suka karɓe mu, aka zauna aka tattauna wa'annan. To a taƙaice dai da nake gaya maka, akwai manyan abubuwa a ciki wanda babu ma maganan su a ciki, sannan akwai dan alƙawura kuma da aka yi a wannan lokacin.
To shin me za ku ce ga
sakamakon su? To an tafi wannan abubuwa kuma ya zo ba magana daga gwamnati, babu komi, da kuma delegation na NEC da suka zo, su sun zo ne saboda sun ba da wannan daman idan gwamnati ta yi wani abu to shikenan sai a dakatar da abun. To abun da ya sai zai faru, babu komi har ran da muka shiga ita wannan yajin aikin, babu komi, hatta promotion arrears din sanda aka fara yajin aikin da kwana ɗaya tukunna.
Ma'ana dai gwamnati bata neme ku ba.
Matsaloli ne ka tambaya, kamar yadda na gaya maka nawa da gwamnati yanzu saboda a ga yadda za a warware wannan matsalolin a cikin lumana, kuma sun kuma ba mu sako, sako kuma na jama'a ne da muke wakilci, wanda ran Litinin in Allah ya da za mu isar musu da wannan sako.
To masha Allah, dokta, kamar yadda ka ce sai bayan kwana ɗaya da shiga yajin aiki ma tukunna wani allowance ya fara, ai wani kuɗin ya fara fitowa daga gwamnati. To amma duba da gani gwamnati bata neme ku ba, duk barazanar da kuka yi gwamnati babu abun da ta ce kenan akan wannan abun sai har bayan kun shiga wannan yajin aiki.
Na gaya maka yanzu inda muke, kuma kaga yajin aikin dama ba wai ana faɗa ba ne. Ana yajin aiki ne domin a jawo hankalin gwamnati, domin ana buƙatar mu karkato hankalin gwamnati domin a zo a sama ita jami'a. A huta gajiya.
Yawwa. So masu kallon mu da sauraron mu, kun ji takaitaccen bayani kenan daga shugaba na ASUU na Gombe State University da kuma ƙarin bayani da ya yi. So a taƙaice, Malam Abdulmuminu da mai naka wani ɗan ƙarin bayani a taƙaice a cikin daƙiƙu za ka yi akan wannan magana da ciyaman na ASUU ya faɗa?
To, alhamdulillah, kamar yadda shi dakta ya faɗa, ni kira ne zan yi guda ɗaya ga gwamnati. Na farko, ya kamata gwamnati ta yi dubi da wannan ba wai goben ɗalibai ba ne kawai na Gombe State University, goben jihar Gombe ne da ma Najeriya gaba ɗaya. Idan har goben wa'innan matasa maza da mata da suke karatu a Gombe State University ya yi kyau, to ina ga kamar goben jihar Gombe ne ya yi kyau da Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda sista na ta faɗa, Ambassador Zainab Musa Ya'u, akwai abubuwan da ya kamata a ce priority da aka ba su a ƙara akan wanda aka ba su. Ba mu rena ma gwamnati ba, we appreciate what she have been doing, amma dai ya kamata priority akan educational system na jiha ya kamata a ce ya ƙaru, duba ga yanayin abubuwan da su ASUU ɗin suke nema a wajen gwamnati. Ba wai abu ne wanda za a ce idan gwamnati ta ɗauka ta biya wannan buƙatun ASUU ɗin, ina ga ba abu ne wanda zai hana wani abu tafiya a harkar gwamnati ɗin ba. Ina ga abu ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi dubi a kai, ta yi dubi ga goben 'yan jihar Gombe, ta yi dubi ga goben jihar Gombe baki ɗaya. Wannan ɗaliban, kamar yadda muke zaune yanzu, ba abin da muke yi, muna zaune ne kawai kara zube, ba mu san yaushe ne za a dawo makaranta ɗin ba, wanda wannan yana damun a shi future na youth a society. Kamar yanzu yadda ake ta complain, we have a lot of out of school children. An duba matakin primary school da junior secondary school. Ba mu rena wurin gwamnati ba, amma dai muna kira da
To, muna godiya, comrade. Bari mu koma gurin sakatare. Me za ka ce a gurguje akan wannan bayani da shi ciyaman na ASUU ya yi?
To, alhamdulillah, abinda zan faɗi shine mu kira ne har kullum abinda muke a matsayin mu na ɗalibai. Kuma za mu yi amfani da wannan dama ne a madadin ɗaukacin ɗaliban jami'an jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin shi Malam Ibrahim Ibrahim, mu kira wa gwamnati da ta yi dubi ta kuma ƙara ƙoƙari kan ƙoƙarin da ta yi kuma take yi wajen ganin an samar da funding mai ƙarfi ma wannan jami'a wanda zai samar da ingantaccen karatu da kuma management ko kuma in ce gudanarwa a wannan jami'a. Duba da ganin cewa shi al'amari na yajin aiki ko al'amari na karatu, yajin aiki ya faru da haka, yakan shafi ɓangarori da dama. A yanzu da ya faru ya shafi ɓangarori da dama. In ka duba, ya shafi ɗalibai ɗin, yakan shafi productivity, yakan shafi kuma economy na ƙasa, na jiha baki ɗaya. A cikin jami'a ɗin akwai waɗanda suke gudanar da sana'o'i da kasuwanci daban-daban. Akwai 'yan acaɓa da 'yan keke napep da su kuma suke kawo ɗalibai, suke kaiwa, suke mayarwa. So kaga duka in ka duba, za ka ga ya taɓa dukkan ɓangarori da dama ne. Yanzu ka duba da jami'ar nan take rufe, ka tunanin cewa masu shaguna a ciki, masu photocopy da masu acaɓa da masu kaza, yanzu su a wani hali suke ciki economically in ka duba? To kaga duka in ka duba abun yana shafan ɓangarori da dama. Kira na biyu kuma shine wa su malamai. Lallai malaman nan iyayenmu ne, yayunmu ne, 'yan uwanmu ne, mun san hali da suke ciki. Muna kuma fata da roƙon a duba a ga dukkan abin da za a musu wajen ganin promotion ɗinsu an tabbatar da shi, wajen ganin minimum wage da ake ƙoƙarin ganin an implementing su ma an saka su a cikin wannan tsari ɗin, da dukkan wani substantial adjustment da ya kamata a ce musu, kamar yadda subvention da shi dakta ya faɗa, duka duba a ga an musu wannan. Su kuma muna kira da su duba dukkan wani ƙoƙari da gwamnati ta yi, su ma su duba su zama considerate, su duba yanayi da muke ciki, su tuna cewa mu 'ya'yansu ne, mu ƙannensu ne, sai su duba kuma gobenmu, su ma su yi haƙuri ko da ba a samun biyan buƙata a lokaci ɗaya. Yanda yanzu suka shiga wannan yajin aiki, in gwamnati ta yi ba da wani abu ko sai wani alƙawari, ta samar da wani abu, ta ce saura kuma ta alƙawari, su ma su la'akari da wannan, su janye yajin aiki. Sannan kuma a yi gwamnati ita kuma ta yi ƙoƙari ta ga alƙawarin da ta musu ta cika musu na warware sauran buƙatu da suke da shi.
To, muna
Wannan in aka yi, to muna fata ɗalibai
To, muna godiya, sakatare. Ambassador, me zaki ce a gurguje a cikin daƙiƙa 10?
To, abin da zan ce shine kamar yadda brothers ɗina suka yi ta kira akan gwamnati da ASUU, in balance, kowa an masa adalci. Gwamnati tana da hidimomi da yawa wanda lokaci ɗaya ba zai yi ta ba da 100% na abin da ASUU ta requesting ba. But as well, ita ASUU in aka bata 80%, 75 to 70% na demand ɗinta, zai rage mata raɗaɗin abin da take ji. Sai ta yi haƙuri ta considering a sake negotiating zuwa wani lokaci.
Kafin nan kuma a saurari gwamnati. Ita kuma gwamnatin, muna fata, muna roƙon Allah ya bata ikon sauke alƙawuran da take da kuma ta ƙara considering akan malaman nan fa. Duk ƙasan da ake so, duk wurin da ake so ya ci gaba, sai da ilimi. More especially North East, ana ganin dama mu an bar mu a baya a fagen karatu, ilimi da sauransu. Hakan da ake yana ƙara naƙasawa, yana ƙara durƙusar da ilimin ne kuma a North East ɗin. So as well, ba mu rena ƙoƙarin gwamnati ba, but we needed to put more effort da za ta considering na demands ɗin malamanmu, ta kuma considering na tarbiyyar 'ya'yan ƙasa da sauransu.
Muna godiya, Ambassador. Duba ga lokaci ya ƙure mana. Masu kallon mu da sauraron mu, nan za mu dakata a cikin wannan shiri na musamman wanda muka shafe akalla mintuna da yawa muna gabatar da wannan shirin. A madadin ni kaina mai gabatarwa, Ibrahim Usman, wanda aka fi sani da Shalami, sai kuma a madadin shi kansa madugu uban tafiya, wato shugaban wannan gidan talabishin mai albarka na Shalami TV da ya sahale mana, sai shi kyamaraman ɗinmu Ibrahim Yan Labaran, muke ce muku wassalamu alaikum, ku tara da mu a wani sabon shirin.